To masu sauraro, a yanzu haka dai lamarin Jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani sai dai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Kamfanin baƙin ƙarfe ne dai zai fara aiki a yanzu haka kamar yadda kuke gani, buɗe shi tare da jagorori na musamman da kuma haɗin gwiwa ta ƙasashen waje irin su China. Wannan al'amari dai na baƙin ƙarfe zai haifar da al'amarin da zai kawo ci gaba a Jamhuriyar Nijar, domin zai zama za a yi ƙere-ƙere da sarrafa al'amura da ya kama da al'amura irin na ƙarafuna wanda ba sai an fita waje ba an shigo da su. To al'amarin Jamhuriyar Nijar dai ƙarƙashin jagorancin Birgediyar Janar Abdulrahmani Tchiani sai san barka, tare da godiya da kuma nuna ban girma da kuma jinjina tare da fatan alkhairi ga Birgediyar Janar Abdulrahmani Tchianin, domin babu dare babu rana kullum ƙoƙari yake wajen bunƙasa al'amarin Jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki, tsaro da kuma kiwon lafiya, tare da arzikin ma Jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da ba za ku manta ba, a cikin wannan mako Birgediya Janar Abdulrahmani Tchianin ya cire, ko mu ce ya sai hannun jarin Bankin Musulunci don inganta rayuwar al'umma. Haka zalika dai idan ba za ku manta ba, Brigadier Janar Abdulrahmani Tchianin a watannin baya ya rage kaso 50% a cikin harkar lafiya, wanda wasu ɓangarorin ma za a duba mutane kyauta. Abubuwa da dama dai wanda ba za mu samu lokacin lissafo muku su ba, wanda Brigadier Janar Abdulrahmani Tchianin ya aiwatar a cikin wannan 'yan kwanaki da ya yi. To amma dai bara mu bakku da wani ɗan takaitaccen tsokaci tare da ƙarin haske akan buɗe wannan kamfani na baƙin ƙarfe da aka yi a yau ɗinnan a Jamhuriyar Nijar a jihar Tillabéri, wanda shi ma wani ɗan uwa ɗan gwagwarmaya ya ɗan tofa albarkacin bakinsa a taƙaice. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya ci gaba da yi wa gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani jagora a koda yaushe. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A duk lokacin da mahasada suke ma ƙasar Nijar hasada, a lokacin ƙasar Nijar take ƙara bunƙasa ci gaba. Wannan da kuke gani jihar Tillabéri na a yau, inda za a yi wata gagaruma usine wadda take hiddo ƙarhe, baƙin ƙarhe wanda ake ce ma fer à béton, ƙarhe waya ta yin ginoni da ƙarfa kala-kala, wanda baƙin ƙarhe a cikin jihar Tillabéri. Wanda idan ba ku sani ba, jihar Tillabéri tana da baƙin ƙarhe duka ƙarƙashin ƙasa, wanda ba a samu wata ƙasa wadda adda wannan baƙin ƙarhe ba. Yan uwana Nijeriya, ku yi partager wannan bidiyo. Duk lokacin da wasu ke Nijar hasada, duk lokacin da waɗanda suka kere suka kere mu Nijar shere, agogo sarkin aiki Général de Brigade Abdulrahman Tchiani a lokaci yake tsone idanuwan mahasada. Ƙasar Nijar gaba dai gaba dai. Yau an buɗe wannan gagarumin aiki ne, kuma ana gayyata 'yan Nijar da dama wanda za su shiga a dama da su domin a ɗauke su cikin wannan aiki. 'Yan uwana, ina muna fata alheri. Wannan bidiyo abin alfahari ne ga duk wani ɗan Nijar. Yau zakkuwa Abdulrahman Tchiani, an buɗe usine usine kala-kala a cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan usine ta buga sukari wajen Jinju, jihar Dosso, raffinerie de Dosso, eh? Banki an saye shi ya zama na Nijar. Yanzu ga kuma usine, babban usine wanda ake cewa a cikin kusa-kusa ga ba wata usine mai girmanta, wanda ake ce ma usine de fer à béton. Usine wadda take sarrafa baƙin ƙarhe a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yan uwa, ina mun fata alheri. Wannan kun partager ne, Allah ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar. Yan uwa, mu ci gaba da yin addu'a. Wallahi Nijar mun samu shugaba mai albarka, Abdulrahman Tchiani, da shi da gouvernement ƙin shi. Allah Subhanahu wataala, Allah ya ƙara ɗaga darajar Nijar. Malumman mu, ku ci gaba da addu'a ko da yaushe. Sannan 'yan Nijar, mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya. Wallahi duk wanda ya ce zai kama Nijar shirin, duk wanda ya ce zai kama Nijar tashi hankali, wallahi.
Ya yi gabanza. Addu'an mu, Allah ya tarwatsa su. Idan masu shiryuwa ne kuma, Allah ya shirye da su. Idan ba su shiryuwa, Allah ka nisanta ƙasar Nijar da 'yan Nijar da shirin su. Shirin su ya ci su. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ina mana fata alkhairi.
Wannan kenan. Hakika Hausar mu TV tana miƙa jinjinarta tare da miƙa saƙon gaisuwarta da kuma yabawa akan irin wannan aiki tukuru da kuma aiki ba dare ba rana ga gwamnatin CNSP take yi. Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, sai san barka, miƙo saƙon gaisuwar mu muke da jinjinan mu gare ka, domin haƙiƙa ɗan talikin nan mutum ne mai yi, mai kuma ƙoƙarin ganin ya tura Jamhuriyar Nijar gaba zuwa wata turba wacce za a ce yau ɗinta ta fi jiyanta. To masu sauraro dai, kamar yadda kuke gani a ɗan takaitaccen bidiyon nan wanda ba ku kawo muku cikakkun rahotannin ba, amma dai muna nan muna bincikawa domin kawo muku cikakkun rahotannin da ya dace akan wannan buɗe kamfani da aka yi na baƙin ƙarfe a Jamhuriyar Nijar. To muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya kuma sanya alkhairi. 'Yan ƙasa sai ai cincirin da wajen neman aiki, domin aikin yi ya samu a Jamhuriyar Nijar. Muddin za a dinga buɗe kamfanonuwa, to rashin aikin yi zai yi karanci a Jamhuriyar Nijar. Matasa, dama ce ta samu, sai a yi ƙoƙari a ƙara daƙe damƙe, domin wannan dai ɗan tahaliki mutum ne mai son ganin Jamhuriyar Nijar ta kai turbar da ya dace, ta kai inda ya dace a ce ta kai. To muna roƙo Allah ya ƙara yin jagora ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.